حب الصحابة كلهم لي مذهب, ومودة القربى بها أتوسل, ولكلهم قدر على وفضائل, لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wayanda ya daidai da 29 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 21 ga watan tara, shekara ta 2025 miladiya. Zama na biyar cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun min Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthman bin Muhammadu Khamis hafizahullah. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, har yanzu malam ya koro mana zance ne a muƙaddima da yake yi wa littafin, inda yake ƙoƙarin yi mana bayani dangane da ƙarya da sharri da ake wa sahabbai, cewa sashinsu yana gaba da sashi, sashinsu yana ƙin sashi, sashinsu yana haƙa rami da yaudara ga sashi. Kuma za mu tashi gaɓar zance ne da malam ya ce: wa'alam annal akhbar as-sahihata allati yarwiha Ahlus sidqi wal adalati. Haka ne? Malam ya ce: wa'alam, ka sani ya kai mai karatu, annal akhbara, tabbas labarai waɗanda suke as-sahiha, ingantattu, allati yarwiha, wanda suka rawaito ta, Ahlus sidqi, wanda masu gaskiya suka rawaito su, wal adalati, kuma masu adalci a cikin ilimi, irin wannan ruwaya ɗin, hiyallati tuthbitu, ita ce take tabbatar mana da cewa anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas sahabban manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, kanu, sun kasance, kulluhum, baki ɗayansu, min khirati man arafatil insaniyatu ba'da al-anbiya'i war rusul. Wannan ruwaya ce take nuna mana wannan, cewa su fa sahabban annabi baki ɗayansu sun kasance min khirati, suna cikin mafi alkhairin man arafatil insaniya, wanda mafi alkhairin mutanen da rayuwar ɗan adam ta taɓa gani, ba'dal anbiya'i, bayan annabawa, wa rusuli, da manzanni. Idan kana rankin a 'ya'yan Adam, kana kwashe tawaga ta annabawa da manzanni a matsayi da girma, za ka tarar wa'anda za su biyo bayan su su ne tawagar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce: wa annal akhbar allati tushawwihu sirata sahaba, ice wa annal akhbara, su kuwa labarai da ake rawaitowa, allati, waɗanda, tushawwihu, suke ɓata, sirata sahabati, rayuwar manzan sahabban manzan Allah, ko kuma tarihin rayuwar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tuhim, kuma irin waɗannan Labarai da ake rawaitowa suke wahamta cewa annahum, su sahabban annabi, kanu sigaran nufusi, wai sun kasance masu sigaran nufusi, ƙananan mutane. Hiyallati rawahal kadhabatu, wannan ruwayoyi da suke nuna sahabbai ƙananan mutane ne, su ne ruwayoyi allati wadda rawaha suka rawaito alkazabatu, maƙaryata, alwadda'una, masu ƙirƙirar hadisan ƙarya. Ashe ana ƙirƙirar hadisan ƙarya ko a danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba duk hadisi ne da an ce annabi ya ce za a yadda ba, sai an tace shi bisa ga ƙa'ida ta malaman hadisi da suke bi a tace tabbatar maganar daga manzon Allah ko rashin ta kafin a danganta wa manzon Allah. Saboda akwai alkazabatul wadda'una, maƙaryata da suka ringa ƙirƙirar hadisan ƙarya suna danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce to irin waɗannan ruwayoyi da suke nuna sahabbai ba mutanen kirki ba ne, sahabbai ƙananan mutane ne, irin wannan ruwayoyi irin waɗannan maƙaryata ne suka ƙirƙire su. Malam ya ce inna tarihal muslimina, tabbas tarihin musulmi, yahtaju ila kitabatin jadida, yana yahtaju, yana buƙatuwa, ila kitabatin, zuwa ga rubutu, jadida, sabon rubutu. Bi ma'ana tarihin musulunci da musulmi yana buƙatar a ƙara tace shi, a sake rubuta ingantaccen tarihi, a ware a wato ainihin aya daga tsakuwa. Malam ya ce wa zalika, wannan kuwa zai kasance ne bi akhzihi, ta hanyar ɗauko shi, ta hanyar ciro tarihin musulunci, miyana bi'ihi, daga maɓuɓɓugarsa, as-safiya, wadda take a kamar ruwa, a ce alma'u safi shine wanda yake gare-gare babu datti a ciki. To miyana bi'ihi, daga maɓuɓɓugarsa as-safiya, wadda take tatacciya, bata gurɓata da ƙarya da ƙirƙire-ƙirƙire a ciki ba. Malam ya ce lasiyama, tun ba ma inda ya fi ko'ina buƙatar wannan sabon rubutu, fil mawaɗin, a gaɓɓai, allati shawwahaha ahlu zimamil khariba, musamman a almawaɗin, gaɓoɓi ko kuma gurare, wa allati wadda shawwahaha, suka jirkita ta, suka lalata ta, suwaye? Ahlu zimamil khariba. In aka ce azzimamu, azzimamu jam'i ne na zimmatun. In aka ce azzimmatu kuma tana nufin al'amanatu ko kuma almuru'atu ko al'ahadu, amana, alkawari, dattaku. To amma sai kuma anan aka ce ma alkhariba. In aka ce ma abu alkhariba, kharib, lalatacce, rusasshe. To a nan wajen da aka ce ahlu zimamil khariba, ana nufin ahlul muru'atil fasida, waɗanda suke da lalatacciyar ɗan adantaka, bi ma'ana dai mutanen banza. Malam ya ce musamman a gaɓar da allati wadda shawwahaha, suka jirkita ta, ahlu zimamil khariba, waɗannan mutanen banza masu mummunar ɗabi'a, min mulaffiqil akhbari, min mulaffiqil akhbari, na daga waɗanda suke ƙirƙirar zance, su ƙirƙiri ƙarya a cikin wannan addini na musulunci. Ilman anna ummatana, Suna ƙirƙirar wannan ƙarya ne a cikin wannan al'umma saboda su haifar da fitina, kuma ilman saboda sun san cewa anna ummatana, tabbas al'ummar mu ta musulunci al-islamiyya, hiya aghnal umam, ita ce mafi wadatuwar al'ummatai baki ɗayansu, bimadati tarihiha, da wato ainihin madda, dukiya, kayan gado na tarihinta. Babu wata al'umma wadda take mawadaciya da tarihinta kamar al'ummar musulmi. Bi ma'ana, ba wata al'umma wadda in ka koma tarihinta za ka ga ɗabi'u na dattaku, za ka koyi rayuwa a ciki, za ka koyi dattako a cikin tarihinta kamar al'ummar musulunci. Saboda haka ta fi kowa wadatuwa a fannin tarihi. Wai me dama amfanin tarihi ne? Ai saboda ka fahimci yau da shi, ka shirya wa gobe. To ba wata al'umma da idan ta koma wa tarihinta za ta fuskanci yau ɗinta a cikin tarihinta, ta kuma iya amfani da tarihinta ta shirya wa gobanta kamar al'ummar musulunci. Babu wata al'umma in ba ita ba. Duk al'ummar da ba ta musulunci ba, in ka koma tarihinta za ka tarar ƙazanta ce a ciki, da fyaɗe ne, da luwaɗi, da fashi, da zaluncin masu mulki, da kashe yara ƙanana, da kashe 'ya'ya mata, da ɗaukan mata ba komai ba ne su. Duk wannan za ka gani a tarihin Rumawa, a tarihin Farisawa, a tarihin Larabawa, a tarihin duk abin da za ka gani ke. Amma al'ummar musulmi a cikinta ne in ka koma tarihinta za ka ga dattaku na mutunta ɗan adam, dattaku na jin ƙan juna, dattaku na haƙuri, dattaku na taimakon juna, dattaku na jarumta, dattaku na karamci, dattaku na kaza, cike ike da a tarihin al'ummar musulmi. Amma yanzu ba tarihinmu ne yake burge mu ba. Allazi hafizatuhu, wannan madda, in aka ce maddatu shay'i ana nufin usuluhu, asalin abu. To mu ne muka fi wadatuwa fiye da duk wata al'umma a cikin asalin tarihin. Allazi hafizatuhu bil asanidi thabitati, wannan tarihi wanda wannan al'umma ta musulunci ta taskance shi ta hanyar amfani da sanadai wanda suke tabbatattu. Malam ya ce, walaƙad tadaraka salafuna salihu min al-mu'arrikhin al-akhbari qabla daya'iha. Malam ya ce, walaƙad, kuma tabbas, tadaraka, sun yi ƙoƙari, sun riska kuma sun taskance, salafuna, magabatanmu, as-salihu, nagari, as-salafuna salih, magabatanmu nagari sun yi mana ƙoƙari, minal mu'arrikhina, na daga masana tarihi, al-akhbar, mu'arrikhin al-akhbari, masana tarihi, qabla daya'iha, kafin lalacewar, kafin kai batan tarihin a neme shi a rasa, sun yi mana ƙoƙari wajen taskance mana shi. Ice fajama'u kullama wasalat ilaihi aidihim. Fajama'u, sai suka tattare mana, kullama wasalat ilaihi, duk abin da ya isa zuwa gare shi, aidihim, hannayensu, duk abin da hannayensu isa zuwa gare shi sai suka tattare mana shi na tarihi, suka tara mana shi. Min ghaffin wa samin. In an ce al-ghaffu, asali busasshen ƙashi da ba tsoka a jiki, ƙashi da babu kitse a jiki, Allah ya sa an gane, naman da ba shi da mamura, wannan shine al-ghaffu. As-saminu, Shi kuma wanda yake da tsoka da kitse a jiki yana da mamora. To a nan wajen sun taskance mana mai mamora da mamora, me sai ike so ice da wanda abin da ya tabbata da wanda bai tabbata ba ma, kawai suka tattara gashi nan dai duk suka tare mana, ba su bar komai ya ɓata. Ya ce munabbihina ala masadiril akhbari wa asma'i ruwatiha. Kaga ai sun tattare mana wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, duk sun taskance. Wani zai ce, ah, to ai kuma sun cakuɗa mana ƙarya da gaskiya. Sai malam ya ce munabbihina, suna masu faɗakar da mu, suna mana ishara ala masadiril akhbari, zuwa ga maɓuɓɓuga magangara na waɗannan ruwayoyi da labarurruka, wa asma'i ruwatiha, da sunayen waɗanda suka rawaito wannan magana. Kai kuma ya rage ma naka, kai kuma ka bibice su, irinsu ana karɓa a gurinsu ko ba a karɓa a gurinsu. Su dai sun gaya ma wane ne ya gaya, Allah ya sa an gane. Wani ne yake ba da labari a unguwa, ai kaza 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 yayi kaza, sai ce wane ne ya gaya. Ku da ya ba labarin ya rage naku, ku kalli wanan nan mutum ne da ake ɗaukan zancensa ko kuma tataccen maƙaryaci ne, ku zubar. An gane? Yawwa. Malam ya ce liyakuna alƙari'u, saboda mai karatu ya kasance ala bayyinatin, cikin ya kasance ala bayyinatin ay ala ilmin, ya kasance a cikin ilimi, min sahihiha, dangane da abin da ya inganta na wannan ruwayoyi, wa saqimiha, da wanda bai inganta ba. To as-saqimu shine al-ghassu, an gane? As-saminu kuma shine as-sahihu. To sun yi bayani, qala haddathana wani an wani, qala haddathana wani an wani, wani ya ce kaza ya faru. To yanzu ya rage naka, kai kuma ka bi wani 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 ɗin nan, a karɓi zancen su ko ba za a karɓa ba. Su dai sun tattare ma. Kuma in ka kalli rubutu na magabata za ka ga haka suke yin sa. In rubutu ne a fagen tafsiri za ka ga haka suke, a fagen aƙida za ka ga haka suke, a fagen duk da a fagen aƙida ba sa ambata ma galiban sai abin da ya inganta. A fagen ya sunansa fiqhu haka suke yi, za su yi ta kawo ma ruwayoyi ne, in suka ƙulla babi sai su zubo ma ruwayoyi da sanadinta, kai kuma sai ka bi ka tantance. Yanzu ne muka zama cima zaune malam, mu ba ma su ba ko sunan rijal ɗin nan ba ma riƙewa. Qala haddasana wani an wani, qala haddasana wani. Ko a majalisi ka zo kana yi wa mutane karatu, ka qala haddasana wani, duk gajiyar da su kake, da Allah kai ka wuce, ai sauri a je kan magana. To kuma wannan qala haddasana wani an wani, qala haddasana wani an wani, in fa babu shi ba wa maganar da ake so a gaya ba. In ya samu matsala to wannan maganar fa babu ita fa. Ba a tashin hadisin da bai da sanadi. Hadisin da bai da sanadi ba a tashin, sai dai a gurin mahaukata. Mahaukata a gurinsu ƙa'ida ce a wajen malaman hadisin su na mahaukata, wanda ake zana musu ƙofa da tak a ce ku tashi ku fita, kuma su tashi su fita. To a wajen su waɗannan hadisi ko bai da sanadi ana tashinsa, amma gun masu hankali in hadisi bai da sanadi za ga malaman hadisi sun ce la asla lahu. Yanda ka san ka yi deleting ne a wayarka a ɗan buɗe kwandon sharan nan ka ga ya faɗa, to haka suke yi masa. Ana tare da ni? To mu matsa. Malam ya ce wal'ana, to a yanzu kuwa ya ati dauruna, to yanzu ne mu kuma namu fagen ya zo. Bi ma'ana su salafus salih ba sun tattare komai sun ajiye mana ba, to yanzu kuma mu ake buƙatar mi namu aikin. Me namu aikin? Nemo maganganun? A'a, tacewa.
Shine abin da Malam ya faɗa, ana buƙatar a ƙara rubuta tarihin musulunci fa. Ta Malam ice wal'ana ya ati dauruna nahnu al-khalaf, mu 'yan baya. Akwai as-salafu, akwai al-khalaf, wa'anda suke magabata da kuma 'yan baya. To mu da muka zo daga baya, mu kuma yanzu aikin da yake kanmu kenan. Kai nasira ala khuta salafina salih, kai saboda nasira mu ma mu bi mu tafi a matafiya ala khuta, mu bi taku, mu bi sawu na me salafina salih, magabatanmu na gari. Kaga ashe salaf ake bi ko? Kowa ya zama salafi. Wai suwaye salaf ne? Alqurunul mufaddala. An tambayi ya sunansa Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wai suwaye salaf ne? Yace alqurunul mufaddala, sahabban manzon Allah, tabi'ai, tabi'ut tabi'in, wa'annan su ne salaf. In wane ya ce ni salafi ne, yana nufin ni irin addinin waɗancan nake. Duk abin da ba addini ba a lokacin ni ba na yi, kuma ban ɗauke shi addini ba. Yanda kuma suke kwankwatsa da ragargaje bid'a da 'yan bid'a, ni ma haka nake. To salafi kenan. An gane? Amma ba za ka taɓa zama salafi ba baka wa bid'a raddi, ƙarya kake yi. An gane? Ɗan interfaith ne kai. Duk wanda kaga baya wa bid'a da 'yan bid'a raddi, ƙarya yake, ɗan interfaith ne, ikhwani ne. Amin. Ana tare da ni? To mu ci gaba. Malam ya ce wa nusaffiya hazihi kutuba, wa nusaffiya, kuma mu tace hazihi kutuba, waɗannan littattafai, wa numayyiza, kuma mu tantance as-saqima ay ad-da'ifa, abin da bai inganta ba, min as-sahih, daga abin da ya inganta, wal ghatha min as-samin, mu tantance busasshe lalatacce min as-samin, da kuma wanda yake mai amfani. Fanakuna bidhalika khaira khalafin, idan muka yi haka ne za mu zama khaira khalafin, mabiya masu alkhairi waɗanda suka bi bayan magabatansu, li khairi salafin, ga mafiya alkhairin magabata. Idan muka yi haka ne za mu zama mafiya alkhairin mabiya ga mafiya alkhairin magabata. Wa hatta ya'lamal jami'u, kuma dan kowa ya san cewa anna sahaif ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda kowa ya san cewa tabbas zuciyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sahaif ashabi Muhammadin, ya zamana rayuwa ko ɗabi'a ko mu'amala ko zahiri na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanat ka qulubihim, ya kasance kaman zuciyarsu haka yake. Bi ma'ana yanda ka gansu haka suke, ba su ba masu fuska biyu ba ne ba. Naqa'an wa salamatan wa tuhura, naqa'an wajen wato ainihin kaiwa matuƙa wajen wanki wankuwa daga datti, wa salamatan da aminci, wa tuhuran da tsarki. Rayuwarsu haka take, tsarkakakkiya, wankakkiya, tatacciya, to haka kuma zuciyarsu take, radiyallahu anhum ajma'in. Malam ya ce laqad batatil ummatu al-islamiyyatu, laqad tabbas batat tawayi gari al'ummatul islamiyya, al'umma ta musulunci tawayi gari mahrumatan, a bar haramtawa, a bar katangewa, min aghzari yanabi'i quwwatiha, daga agzar mafi girman maɓuɓɓugar ƙuwarta. Wannan al'ummar daga inda take samun caji da ƙarfi da tabbatuwa a ban ƙasa shine daga maɓuɓɓugarta, Me maɓuɓɓugar tata kuma shine tarihin magabatanta. Idan muna karanta tarihin magabatanmu sai mu yi koyi da su. In muka yi koyi da su, da wannan za mu samu girma da tabbatuwa a ban ƙasa, a kasa ban ƙarama a cutar da mu. To wannan al'umma ta tsinci kanta an tare ta, ta zama katangaggiya daga maɓuɓɓugar ƙarfinta. Me maɓuɓɓugar ƙarfinta? Malam ya ce ala, ku saurara, wa huwa al-imanu bi azamati madhiha. Maɓuɓɓugar ƙarfin nan nata shine imani da yadda bi azamati madhiha, da girman tarihinta, jiyanta. Me malam yake so ya ce mana? Wannan al'umma ta wayi gari ba ta jin cewa a cikin tarihinta akwai abun koyi da ya ishe ta, ba sai ta yi koyi da wata al'umma da ba ita ba. Mun tsinci kanmu ba mu muke, ba da magabatanmu muke ƙoƙarin koyi ba, da wata al'umma daban muke ƙoƙarin koyi. Idan muna so mu nuna mun waye, za ka ga philosophers muke quoting na Girka. Za ka ga muna citing a rubuce-rubucenmu na wasu philosophers na Ingila, wasu sociologist a Faransa, wasu Amerikawa, wasu kaza, wasu Farisawa. Su muke, in muna so mu nuna muna da ilimi, su muke quoting a maganganu. In muna so mu nuna muna da ilimi a rubuce-rubucenmu, su muke quoting. In muna so mu auna mun ci gaba ko ba mu ci gaba ba, da su muke awo. Allah isa an gane. Sai ka ji an ce yanzu ƙasar da ta ci gaba irin Amerika, irin Ingila, irin, ba wanda za ka ji ya ce yanzu lokacin da aka ci gaba irin zamanin Sayyidina Umar, irin zamanin Umar bin Abdul Aziz, irin zamanin Haruna Rashid, irin, ba za ka taɓa ji ya faɗi haka. Sai dai ka ji yana faɗo, ko a baya zai tafi can tarihi, sai ka ji yana maganar su Confucius, sai ka ji yana maganar su Mao Tse-tung ko na China, sai ka ji yana maganar Peaceful Revolution na baya-bayan nan na Mahatma Gandhi. Da su ake muke buga misali. Abin da muka iya kenan. Ko ba gane ba? To abin da malam yake so ya nuna mana ke. Malam ya ci gaba da magana. Ya ce, fi hini annaha salilatu salafin. Fi hini, a lokacin da annaha, ita wannan al'umma fa, salilatu salafin, tsatso ne na wasu magabata waɗanda lam yara tarihu siratan, tarihi bai taɓa ganin wata al'umma abahara wadda suka fi tsarki wa abahara wala azhara min siratihi. Mu fa tsatso ne na wata al'umma wadda tarihi bai taɓa ganin wata al'umma da ta rayu ta bar tarihi wanda yake abahara, mafi tsarki kaman wannan wato ainihin al'umma ba. Wala abhara, kuma mafi hasken tarihi kaman tarihin magabatan wannan al'umma ba. Wala azhara, kuma mafi ƙyalƙyali na tarihi kaman min siratihi ba, kaman a sunansa, kaman tarihin wannan al'umma ba. Amma mun yi watsi da tarihinmu, mun yi watsi da duk abin da yake cikin tarihinmu, mun rungumi wata. Malam ya ce wa man arada ay yaktuba fi tarihi, duk wanda yake son ya rubutun tarihi, fa alaihi, to wajibi ne a kansa. Ai kamar yanzu malam ya kira ni ma, yanzu mu zo A sake rubuce tarihin musulunci ko? To sai yake gaya mana, duk wanda yake son ya rubuta tarihi, fa alaihi, to wajibi ne a kansa, ay yakuna salima tawiyyati, ya zama mai tsarkakakkiyar zuciya. A tawiyatu a nan wajen ana nufin alƙalbu, ya zama mai tsarkakakkiyar zuciya ne ko mai kubutacciyar zuciya ne, li ahlil haqqi, dangane da masu gaskiya. Ina nufin sahabban manzon Allah da sauran magabata, su ne ahlul haqqi wal khairi. To ya zamana zuciyarka a wanke take, a tsarkake take, baka da ƙullaci akan wa'annan mutane magabata, ahlul khairi, ahlul haqqi wal khairi, arifan bihim, kuma ka san su, ka san su, kai magana da ilimi, walima lahum min alhaqqi, da kuma abin da yake tattare da su na gaskiya, wal makanati, da matsayi. Sannan ka zama bari'an fitamyizi, ka ƙware wajen iya bambancewa baina hamalatil akhbari, tsakanin masu rawaito tarihi, wa tamyizi sahihi, da kuma ƙwarewa wajen tantance tsakanin ingantacce mina saƙimi da kuma wanda bai inganta ba. Kuma sannan dole ka zama aminan, amintacce ne kai, ba maha'inci ba da za ka iya ɓoye wani abu. Ka zama sadiƙan, mai gaskiya ne kai, ba maƙaryaci ba, mutaharriyan lil haqqi, kuma mai ƙoƙarin kirdadan nemo gaskiya. Dole ka zama haka. Wannan kuma ba sai in za ka rubuta tarihin musulunci ba, duk tarihin da za ka rubuta ba. Saboda ai kai mai rubuta tarihi kaman shaida ne kai, kaman shaida ne a kotu. Ai shaida a kotu in ya tsaya yana bayanin me ya faru, ai kusan ka iya cewa kaman tarihi yake ba kotu na wani abu da ya faru a baya. To shaida ku dole ya zama zuciyarsa wankakkiya ce akan wa'anda zai ba da shaida a kansu, ba shi da wani ƙullaci, kuma ya san abin da ya faru, kuma yana iya tantance daidai da ba daidai ba. Allah ya sa an gane, kuma ya yi iyayensa wajen ya faɗi gaskiya. To dole mai rubutun tarihi ya zama haka. Me yasa malam yayi ma wannan magana? So yake ce ma khuzha qa'ida, ɗauke ta a matsayin ƙa'ida. Duk wanda ya rubutun tarihi, kalle shi, in bai cika wannan ba, ka rufe littafin ka watsa shi cikin makamashin matakkan za a yi matu kawai a yi da shi. Ko ba gane ba? Malam ya ce al-maqsadul awwal, maqsad na farko, kaifa naqra'u tariha, wayya ma za mu karanta tarihi. Malam ya ce la budda, ba makawa, an naqra at-tariha, mu karanta tarihi, kama naqra'u ahadisa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya muke karanta hadisan manzon Allah? Bitathabbut, muna bi daki daki, muna tabbatar da ya inganta ko bai inganta ba. A gane wannan da ya ce dole mu karanta yadda muke karanta hadisan manzon Allah, yana nufin yadda mu Ahlus sunna muke karanta hadisan manzon Allah, bayan da 'yan bid'a suke karanta hadisan manzon Allah ba. Ka san ɗan bid'a yana karanta hadisan manzon Allah ne kamar mai laliban makamin kare bid'arsa. Shi duk hadisi dirriɓewarsa, kai in jiya saboda ƙarya aka ƙirƙira hadisin da zai kare bid'arsa, to zai dagi ya bashi kariya ya ce ya inganta. Kuma duk hadisin da zai rushe bid'arsa, ko yana cikin Bukhari da Muslim, zai dage ya ce bai inganta ba. Kai a baya-baya da Ahlus sunna suke musu raddi akan abu, su ce kaza da kuke hujja da shi bai inganta ba, me suke cewa? A cikin hadisan annabin ne, a cikin maganganun annabin ne za a ce wani ya inganta wani bai inganta ba? Haka suke cewa. Su haɗa ka da wawaye, wai ka ce ga wata maganar annabi mai rauni. Kaga yanzu a hankalce ka zo ka ɗau maganar annabi ka ce mai rauni.
Shi jahili sai ya zaci wai kana nufin shi annabin da ya maganar ni ka ce ya manzan Allah, wannan maganar taka tana da rauni, ba za mu yi aiki da ita ba. Shi haka jahili zai fahimta. Su kuma malamai in suka ce wannan hadisin na annabi mai rauni ne, suna nufin bai tabbata annabi ne ya faɗa ba. Haka suka riƙa haɗa mutane, suka ringa haɗa jahilai faɗa da Ahlus sunna. Kuma wai sai aka tsince su, kuma wai su ne kuma a cikinsu suka da suka ce gaba ɗaya hadisin ma ba tabbas, gaba ɗaya haka maƙaryaci, gaba ɗaya hadisan ma ba shakka fa ake yi ma, ba ma tabbas ba. Mu kuma wallahi tallahi idan ba mu da tabbas a musulunci, wallahi ba za mu yi ba, wallahi ba za mu yi ba. In ba mu da tabbas, tun da kaga muna yi, tabbas ce da mu, wallahi tabbas ne da mu. Allah ya sa ana tare ne. Wanda ya san ɗabi'ata, ni ko wani abu ake nema ko abun gwamnati, shi yasa ni yawanci in gwamnati ta zo ta ce za ta ba da abu, ba ni. Kaga duk abin da aka ringa yi na lokacin Buharin nan, a cike kaza a layi, a cike a yi rijistar kaza, ai za a ba, duk ba ni. Saboda duk abin da babu tabbas ni ba na zuwa. Idan Buhari ne ya ce min ciki, kana cikewa zan turo ma, zan ce to, sai in ciki. Kawai bai fi mutum 3,000 za a ba ba, ku 370,000 kun ciki. Akwai wani kafin in fara aiki na koyarwa da kwalin NCE mu ana ta neman aiki. Lokacin ina jin Jonathan, sai aka zo aka ce ko za a ɗibi kwastam ko menene, mutum bai fi dubu kaza za a ɗiba ba, wajen 100,000 kaza. Aka je aptitude test ma aka ringa mutuwa. Akwai wani aboki na yazo ya ce min ka cike abin nan, na ce ni ba zan cike ba. Ka cike, na ce ni ba zan cike ba. Kai ma da za ka cike baka da hankali. Wannan aikin fa da aka ci za a bayar, ana sai da ofarsa a lokacin 400,000, 500,000. Shikenan kai kawai wani kana yawo a magashi, kawai sai ka je sai ka cike sai su baka ko. Na zuba musu ido, suka je aka sha baƙar wahala. Na gefe na gama fahimtar mutanen nan malam, ba su fiye zirma ni ba ni. To kaga kenan da malam ya ce a nan naqra'u ahadisa rasulillah, za mu karanta hadisan manzon Allah ne tsira da aminci su tabbata a gare shi, ko kuma za mu karanta tarihi ne kama naqra'u ahadisa rasulillah, yanda muke karatun hadisan manzon Allah, yana nufin Ahlus sunna, ba nan mahaukatan ba. Yanzu ga kwanan nan ake ta rigima, sun je sun ɗauko wani hadisi ruɓaɓɓe mala yana ɗoyi, suka zo sun naci wai sai sun danganta wa annabi shi. Hadisin nan fa cewa wai Allah yana zaune zaman lafiya, kawai sai ya gutsiri kansa sai ya aji wannan hasken annabi kenan. To wannan kan nasa da ya gutsira sai kuma ya karkasa shi. Daga nan ne sai aka yi ta halitta, aka yi ta halitta, aka yi ta halitta. Aka halicci shedan daga hasken annabi, aka halicci jahannama daga hasken annabi, aka halicci fir'auna daga hasken annabi, har Abu Jahil da ya ringa wa annabi rashin mutunci duk daga hasken annabi. Ko ba gani ba ne? Su Bello Turji nan duk daga hasken annabi aka halicce su. Komai wai daga hasken annabi aka halicce shi. Asali Allah sai gutsir kansa, sai hasken annabi, daga hasken annabi sai aka gutsiri komai aka yi. To a ƙarshe dai gaba ɗaya mun tattara da ni da microphone da littafi da wannan butar ruwan da ku da fir'auna da hamana da shedan, ko baka gane ba, duk muka cure sai mu tafi jikin annabi mu manne. Shi kuma annabi sai ya koma jikin Allah sai ya manne. To duk ka kalli dan Allah, ka kalli. Kuma sai ya rigima suke wai sai an yadda, sai ya rigima suke yi sai an yadda. A daidai lokacin da wasu hadisai na koya musu sallah ma sun ƙi yadda da su, ga sunan Bukhari da Muslim ana rigima da su, sun ƙi yadda.
Kaga mutum ya zo yana sallah yanda ka san wanda aka yi ƙwace ya tabbatar ba zai iya kamo wanda ya makwacen ba, yana tsaye saka toto. An yi, an yi, an gaya masa ga yanda annabi yake tsayawa a sallah, ya ƙi yadda. Hadisai ingantattu, amma kuma wai wancan kuma ya naci, kuma wai sai ya waya shi ne ma ku bai ma hadisi bai da sanadi, waya ana tashinsa. Wa nahnu idza aradna an naqra'a ahadith rasuli sallallahu alaihi wasallam. Idan baka san yadda muke karanta hadisan ba, malam ya ce wa nahnu, mu da ka gan mu, idza aradna, idan muka yi nufin an naqra'a ahadisar rasuli, za mu karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la budda lana, to babu makawa a kanmu, an natathabbata, dole mu tabbatar da wannan hadisin annabi ya faɗa ko bai faɗa ba, min al-khabari, na wannan labari ɗin. Asabitun, ya tabbata, huwa an rasulillah, wannan hadisin ya tabbata shi ɗin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amla, ko bai tabbata ba. Saboda duk lokacin da malam A iwa manzon Allah ƙarya, kai kuma ka ɗauko ƙaryan nan ka ci gaba da yaɗa ta, to da kai da shi ɗaya kuke. Da annabi ya ce wanda ya min ƙarya ya tanadi masaukinsa a wuta, to da kai da shi ɗaya kuke, dukkan wa annabi ƙarya, ku tanadi masaukinku a wuta. Shi isa duk sanda za ka karanta hadisin annabi ka karantar da mutane, sai ka tabbatar da ya inganta ko bai inganta ba. Malamai suka ce haramun ne ka karantar da mutane hadisin da bai inganta ba, sai idan za ka yi musu bayani bai fa inganta ba. Shi yasa daga gaɓoɓin da za a gane malami ɗan bid'a ne ko baka san shi ba, an sawo shi a gidan rediyo, kana so ka gane, ka yi shiru, ka ji in ya faɗi da'ifin hadisi yana cewa da'ifi ne ko wucewa iki yana, kana ji ya faɗa hadisi da'ifi, munkari, maudu'i, ya wuce, ka canja tasha. Gara ka kama labarai, wallahi gara ka kamo Inda Ranka ko kowane gauta, alal aƙalla ba a wa annabi ƙarya, kai kuma kana saura. Malam ci gaba da bayani, ya ce dole mu tabbatar, ya ce walan nastati'a an na'rifa sihhatal khabari, kuma ba za mu iya gane ingancin labari ba ko hadisi ba, an rasulillahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min butlanihi, daga rashin ingancinsa, illa bin nazari, sai fa idan mun yi duba, mun tace, mun hanga, mun caji, ilal isnadi, zuwa ga isnadi na wannan hadisi, ma'al matni, tare da matanin hadisi. Bi ma'ana isnadin hadisi shine wannan rijal din, qala haddathana wani an wani, qala haddathana wani an wani. Ni yanzu in na zo na ce wane ne ya karantar da ni, to ni din da na faɗa sai a kalle ni mutumin kirki ne, al'adalatu, ina da ƙarfin haddar da za a gayan bambanta ba. Wannan wanan da na ce na gamu da shi ya karantar da ni, mun ma taɓa gamuwa? Dinnan aka tabbatar, to shi kuma sai a tafi gunsa, kai kuma wa ya gaya mu? Wane ne ya gaya mu? Shi ma sai a caji shi yanda aka caji, sannan a tabbatar sun gamu, sai a tafi na gabansa, sai a tafi na gabansa, har sai an je kan sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kenan, in ba matsala, sai kuma a kalli wannan hadisin yana da wata illa ko kuma yana da shizuzi, shi ma duk babu, to sai a yi aiki. A wannan gabar nema malamai suka ce Sahihul Bukhari ya fi Sahihu Muslim ƙarfin inganci. Ba wai ana nufin Sahihul Bukhari ingantacce ne Muslim ba ingantacce ba, a ƙarfin inganci. Me bambanci? Saboda shi a sharaɗin Imamul Bukhari sai ya tabbatar an gamu.
Wani ya ce wane ya karantar da shi, sai ya tabbatar sun gamu. In ba su gamu ba, ba za ka ga wannan hadisin a cikin Sahihul Bukhari ba. Ana nufin fa idan arjalul hadith din akwai mutum bakwai, in aka samu wannan akan mutum ɗaya, to ba za ka gan shi a Sahihul Bukhari ba, yayi waje da shi. Shi kuma Sahihul Muslim ice a'a, yanzu idan Muhammad siƙa ne, mun yadda da shi siƙa ne, ya ce wane ya karantar da shi, sai muka kalli wannan wanan tarihin rayuwarsa, ya rayu ne a shekara ta kaza zuwa kaza a garin Maiduguri. Shi kuma wannan Muhammad ɗin sai muka ga ya taɓa zuwa Baga ya siyo kifi. Sai Muslim ya ce to tun da ya taɓa zuwa Baga ya siyo kifi garin Borno, akwai yiwuwar sun gama a kasuwar Baga, tunda kuma ya ce ya karantar da shi. Bukhari ya ce babu ruwana dan ya je Baga, wannan baya tabbatar da sun gamu, sai na tabbatar sun gamu. To wannan ne ya jawo Sahihul Bukhari ya fi Muslim ƙarfin inganci. Duk wannan wai da suka gama yi, du kawai wani sai zo wai da molanka sai ya ce wai duk ya barar da su. Mu ci gaba. Daga cikin wani abu da zan ƙara yin ishara, akwai wani mutum da 'ya'yan wani tsoho makaɗi, ai kai ɗan wani tsoho ne makaɗi a garin nan. Haka kawai ya ɗauki rawanin hauka da sunan ilimin hadisi ya ɗora kansa. Na ji shi yana cewa hadisi kaza bai inganta ba tun da Bukhari bai ruwaito shi a cikin Sahihul Bukhari ba. Kana faɗar wannan ya kai ga wurtaccen jahili, ɗaliban ilimi sun san kai jahili. Imamul Bukhari ba duka hadisan da ya yadda sun inganta ne suke cikin Sahihul Bukhari. Akwai hadisan Bukhari da ingantattu ne a gunsa, ya yadda ingantattu ne, amma wani dalili ya sa bai sa su a cikin Sahihul Bukhari. Sannan akwai hadisan da sun inganta a gurin wasu, shi Bukhari ba shi da hadisin. To cewa hadisi babu shi a cikin Sahihul Bukhari, wannan baya nufin hadisin bai inganta. Allah isa an gane. Za a bi sanadi ne da matani a tace. Yanzu kaga a nan wajen da haka ne kawai sai malam ya ce mana za mu gane ingantacce da wanda bai inganta ba ne ta hanyar duba Sahihul Bukhari, in baya ciki bai inganta ba. Kaga amma ba haka ya faɗa. Mu ci gaba. Malam ya ce li'anna ahlal ilmi walan nasta li'anna ahlal ilmi, saboda su fa malamai i'tanau, sun mai da hankali, sun kula bil hadisi wa rijali, sun kula da hadisan annabi da mazajen hadisin, ba su bar su haka ta ci barkatai ba. Wata tabba'u ahadithahum, kuma suka bibici hadisan waɗannan rijal ɗin. Wane malamin hadisi ne, sun bibici ruwayoyinsa. Wa mahasuha, suka tace su, wa hakamu alaiha, suka fitar da hukunci akan wa'annan hadisai, wa bayyanu sahiha, suka yi bayanin ingantacce min ad-da'ifi, daga wanda bai inganta ba. Shi yasa ya za ga duk sanda za a tattauna hadisi kaza ya inganta, sai a ce saboda wane ya inganta shi, saboda malam wane ya inganta shi. Hadisi kaza bai inganta ba saboda wane ya ce bai inganta ba, saboda yana da matsala kaza da kaza. Da an gama, an gane. Wa min thamma, malam ya ce to daga nan ne nuqiyat hazihil ahadithu, aka tace waɗannan hadisai mimma fiha, daga abin da yake cikinta na rashin inganci kenan, au mimma udkhila alaiha, ko kuma abin da aka shigar cikin hadisan annabi min kadhibin, na ƙarya, au tadlisin, ko kuma ya sunansa, a cushen zance, ko kuma ka dai tadlis, an ce tadlis wani cuwacuwar zance, Akwai wanda yake shigo da abin da ba daidai ba cikin hadisan Annabi ta hanyar cuwa-cuwa. Kamar a wajen malaman hadisi, daga cikin nau'ika na tadlisi, ni yanzu na zo na rawaito hadisi daga wani rawi, na san wannan rawun da'ifi ne, ba a karɓar hadisinsa. Saboda haka na zo na ce wane ne in ya karantar da ni wannan hadisi, to ba wanda zai karɓa. To kuma malaman hadisi su da sunan da suka san shi shine Ibrahim. Sai ni kuma na je na sakaɗo wata alkunyarsa, ashe alkunyarsa shine Abu Sumayya. Kawai ina zuwa sun ce haddasani Abu Sumayya qala haddasani wani. To tadlisi kenan, na ƙi na fito da abu fili a gane bai inganta ba. Akwai kuma tadlisin da saboda ha'inci, na san wannan da'ifi ne ko, sai in kalla a ɗabaƙarsa wane ne wanda yake shi kuma siƙa ne, kawai sai in cire sunan wannan da'ifin da shi ya karantar da ni, sai in ɗauko wancan siƙar sai in loda sunansa a wajen, sai in ce shi ya karantar da ni. In an zo kaga malamai ana bincike, za a ga tunda ɗan ɗabakar wanda ya karantar da ni ne, akwai yiwuwar mun gamu ai, tunda ɗan ɗabakar sa ne. Sannan wanda aka rawaito daga saman na sama shi ma tunda ɗan ɗabaka zai tadlisi kenan. To sun malamai sun yi bayani din na wannan, aw ma shabaha zalika, ko abin da ya kama da haka. Malai ya ce walakin na tariha, sai dai shi tarihi yakhtalifu, ya saba da hadisan Annabi, bai samu wannan gata ba. Fataratan, wani lokaci, najidu kathiran min riwayatihi, za muna samun da yawa min riwayatihi na daga ruwayoyi na tarihi, laisa laha isnadun, zaka tarar ba mata da isnadi. Wa taratan ukhra, a wani lokaci najidu laha isnadan, sai ka tarar yana tana da isnadi. Walakin mala ya ce sai dai qad la najidu lirrijali allazina fi isnadi tilka riwayati tarjamatan. Ice sai ka tarar wataran ruwayar tarihi tana da isnadi, amma kuma duk da haka sai kaga qad ya wani lokaci la najidu, sai mu rasa lirrijali ga mazajen wannan hadisi, wannan ruwaya da aka samo mai isnadi ta tarihi, sai mu tarar la najidu lirrijali allazina fi isnadi tilka riwaya, sai mu tarar mazajen isnadin wannan ruwaya ban ba su da tarjamatan. Malaman tarihi ba su yi musu tarjama ba, bi ma'ana malamai ba su bayani a kansu a gane ma za a karɓi ruwaya su ko ba za a karɓa ba. Gashi dai ƙala haddasana wani an wane, ga sunayen, amma me matsayin su, ana karɓar hadisin su ko ba a karɓa? Sai ka karaɗi ka tarar malamai ba ma su yi magana a kansu ba. Ice wala najidu ahadan min ahli ilmi takallama fihim, sai mu tarar ba mu samu ko mutum ɗaya ba min ahlil ilmi daga malamai takallama fihim wanda ya magana a kansu, jarhan au ta'dilan, wanda ya soke su ko kuma wanda ya ce za a karɓi ruwaya su, sai ka tarar babu. Madahan au zamman, wanda ya yabe su ko ya zarge su, sai ka tarar babu. Ice fa yas'ubu alaina, sai kaga abin ya mana wahala inda idin a wannan lokaci an nahkuma, cikin mu yanke hukunci ala hazihi riwaya, akan wannan ruwaya tarihiyya. Li'annana, saboda mu din la na'rifu, ba mu san hala ba'd rijalis sanadi, ba mu san matsayin wasu daga mazajen sanadin wannan ruwayar ba, na za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Sai mala ya ce fal'amru, lamarin ma as'abu min alhadisi, fal'amru lamarin as'abu min alhadisi, ya fi wahala, lamarin tarihi, lamarin tace tarihi ya fi wahala fiye da hadisi. Ko ba gane ba? Saboda shi hadisi an gama ma aikin malam, kawai bibiya za ka yi ka tattaro. Shi kuma tarihi ba a yi mar wannan gatan ba. Malam ya ce walakin la ya'ani, sai dai fa hakan baya nufin, walakin sai dai la ya'ani haza, wannan baya nufin abadan an natasahala fihi, wannan baya nufin kwata-kwata wai kuma mai sanyin jiki dangane da tarihi. Bal mala ya ce kai bari wannan zance, Labudda, dole ne, an natathabbata, mu bibiya, mu tabbatar, wa an na'rifa, kuma mu san, kaifa na akhuzu tarihana, ya za mu ɗauko tarihin, ya za mu karanto tarihin, ya za mu binciko tarihin. Malam ya ce wa qad yaqulu qa'ilun, ice kuma zai wani mai faɗa zai iya cewa sayadi'u alaina kafirun min at-tarihi. Ice malam, ai idan muka ce, wani zai iya cewa in kai ma wannan bayanin dole mu tace, ba komai za mu yadda da shi ba a tarihi, dole mu gane wanne inganta, wanne bai inganta ba, yadda ake wa hadisi. Malam ya ce to wani zai iya ce ma sayadi'u alaina kathirun min at-tarihi, ai idan muka yi haka kuma tarihin mu da yawa zai bata, bi hazihi tariqati, in muka yi amfani da wannan hanya, saboda da yawa za a ce kaza bai inganta ba, ai watsi da shi. To sai a wayi gari tarihin namu duk ya zaizaye, babu shi. Malam ya ce fa naruddu ƙa'ilina, mu kuma in mutum ya faɗa haka sai mu bashi amsa mana masu ce masa layyadi al-kafiru kama ta tasawwaru, ice ya ba zai tarihinmu ba zai watse ba, ba zai lalace ba, ba zai ɓata da yawa ba kamar yadda ake tunani. Ice fa inna, dan mun yi bi wannan salo, ice fa inna kafiran, tabbas da yawa, min riwayati tarihi, na ruwayoyin tarihi, allati nahtajuha, wadda muke buƙatar ta, khasatan fi hazal bahsi, musamman a cikin wannan bahasi, wannan fage, mazkuratun bil asanidi, ai an ambace ta da sanadinta, sawa'an kana ta hazihil asanidu, duk ɗaya ne wannan sanadan da aka ambace da su sun kasance fi kutubit tarihi, a cikin littattafan tarihi ne, nafsiha, akan kansu, ka tarihi ɗabari, kaman tarihu ɗabari. Me yasa malam da ya tashi buga ma misali da tarihi sai ambaci ɗabari? In ya je tafsiri ma ɗabari zai ambata ma. Duk fagen da zai buga ma misali zai buga ma da littafin da yake ƙololuwa a wajen. Allah ya sa an gane. Tarihu wa yanzu malam ba magana yake lalle akwai buƙatar a tace tarihin nan ba ko? Imamu Ibn Jarir at-Tabari yana da Tarihu Tabari, wanda haka aka fi saninsa da Tarihu Tabari, wanda na sha ambata cikakken sunansa a wannan majalisin babu adadi, shine Tarihul Umami wal Muluk ko kuma Tarihul Rusuli wal Muluk, duk ana faɗa. Shi ana ce da shi Tarihu Tabari. Wannan shine wannan nuskar tawa mujalladi 10 ne, hakansa 10. Allah ya sa an gane. Idan kana karanta shi babu ruwansa da ya ce ma kaza ya inganta ko kaza bai inganta ba, sai dai duk abin da zai gaya ma zai kama sanadi. قال أبو جعفر قال حدثنا عبيد الله قال حدثني عمي قال حدثنا سيف عن محمد بن طلحة عن أبي عثمان وطلحة بن الأعلم عن المغيرة. Haka sai ya kama sanadi kaf sai gaya ma. Yanzu ya rage naka, ka je ka bincika waye Ubaidullahi, me matsayinsa, ana karɓarsa ko ba a karɓa, ya gamu da amminsa da ya ce shi ya karantar da shi, waye ammin nasa, ana karɓa ko ba a karɓa. Ya ban ma dai mujalladi 10 ka je ka yi wannan aiki, ko ba gane ba. Wannan littafin malam ina zaune da shi ina jin daɗin kayana. Kawai wata ran na kewaya kasuwar Kurmi, kawai sai na ga an kawo wannan. Allah ya ji kan wanda ya mutu, kaman wani malami ne ya mutu aka kawo littattafansa ake siyarwa. Ƙarshen tunan silili da wulaƙanci kenan. Shi yasa in ka buɗe littattafai na za ga ina damɓara musu biro malam, kakat kakat haka nake rubuta musu biro. Wani aboki na ya ce, wai me isa kake sa musu biro, ka ringa sa pencil. Na ce dan kar in mutu su goge su siyar. Idan ma sun dage ba za su karanta ba sai dai su siyar, sai dai su siyar ba daraja, na lalata su da biro. Ko ba gane ba ne? Kawai na ga littafin nan. Shi kuma wannan Sahihu Tarihi Tabari, wani malami ne kawai ya zauna mana ya bi shi, itace shi tas, cire duk abin da bai inganta. Amma ni ban so haka ba, so nai duk abin da bai inganta ba sai ya sauka ƙar ya bayanin rashin ingancinsa. Amma shi kawai malam kwashi shi yake ya waje da shi. Mujalladi 13, mujalladi 13. Lokacin da na ga littafin nan ban da kuɗin siyansa, har mafarki na ringa, ina kwance ina tunanin littafin kafa wani ya je gaba da shi. Zan so ku taimaka da Allah ku yi wata baiwar Allah addu'a. Allah ya saka mata da alkhairi, ya sa mata a mizanin kyawawan ayyukanta. Na ce mata, wance da Allah ki ara min 120,000 zan sayi wani littafi. Ta ce turo account. Na tura account ɗin mai littafin. Malam kawai iga kuɗin nan sun sauka, na je na karɓi littafi. Bayan wani lokaci na ce, ke ya za a yi ne biyan kuɗin nan? Na gaya miki a tsitsinke fa zan biya. Ta ce malam ni fa kyauta na baka. Allah ya saka mata da alkhairi. To kaga misalin littattafan guda biyu. Wannan gashi an tace shi, wannan kuma gashi yana nan. To irin wannan aikin shine abin da Sheikh Uthmanul Khamis yake cewa a yi wa littattafan tarihi gaba ɗaya. Allah ya sa ana tare da yawwa. Idan kana da tarihu Tabari, sai kuma ka je ka nemi sahihu tarihi Tabari. In kana da sahihu tarihi Tabari, sai kuma ka je ka nemi shi tarihu Tabari ɗin. Saboda shi can ya cire abin da bai inganta ba. To kuma wataran kana buƙatar sa saboda ka gani ruwaya kaza bata inganta ba. To malam ya ce da yawa littattafan tarihi wasu sun rawaito mana da ruwayoyin tarihin da sanadinsu. Sai ce ka tarihi Tabari, kaman tarihin tarihu Tabari kun gan shi da ko am, ko kuma fi kutubil hadisi, ko kuma wata ma ruwaya ta tarihi ma za ka tarar da ita ma a cikin littattafan hadisi ba littattafan tarihi ba. Sai ce ka sahihil Bukhari. Yanzu a cikin littattafan tarihi akwai sama da Bukhari? Ba sama da Bukhari. Daga Qur'ani in kai yi kasawa za ka tarar Bukhari za ka tarar. Shi yasa na gaya ma a kowane fage yana ambatan ma ƙololuwa ne. Sai ce wa Musnad Ahmad, a masanid fa akwai kamar na Ahmad? Sai ice wa Jami'i Tirmidhi, da kuma Jami'u Tirmidhi, sunan Tirmidhi kenan. Sai ce awil musannafati, ko kuma ka tarar wasu ruwayoyi suna cikin musannafat. Wannan al-musannafat jam'i ne na musannaf. Littattafan hadisi anwa ne, suna da nau'i nau'i, kowanne kuma akwai salansa. Mustadrak, Allah ya sa an gane ya sunansa, masanid kaza da sauransu. To shi Musnad ko kuma shi musannaf littafin hadisi ne da aka rubuta shi a tsari na babun fiqhu, kitabu taharati, babun kaza kaza kaza, kitabu salati, haka shine tsarin rubutun. Kawo ba kamar Musnad ba. Shi kuma Musnad yanda ake rubutunsa kawai sai a ce ma musnadu Abubakar, sayyidina Abubakar kenan. Kawai sai a yi ta zubo ma hadisan sayyidina Abubakar, babu ruwan Imamu Ahmad, hadisin nan na zakka ne, na jihadi ne, na sallah ne, ba ruwansa, ruwayar da Abubakar ne zai gama juye ma ita. Sai ya ce ma kuma musnadu Umar bin al-Khattab, sai shi ma ya juye ma. To shi kuma musannaf ga tsarinsa, me ya bambanta shi da kuma sunan na sunanul arba'a? Shi kuma musannaf zaka tarar ba iya hadisan annabi ne a ciki ba, zaka tarar da hadisan annabi ne da kuma maganganun sahabbai da maganganun fuqaha'u. Kaga ɗalibin ilimi kenan in yana neman Bayani akan hadisan manzan Allah, fiqihun sahabban manzan Allah, maganganun fuqaha'u, sai tafi cikin al-musannafat. Allah ya sa an gane. Malam sai ya ce zaka iya samu a cikin musannafat, sai ya ce ka musannafi Ibn Abi Shayba, kamar musannaf na Ibn Abi Shayba, au fi kutubi tafsiri, ko ka samu ma wasu ruwayoyin tarihin suna cikin littattafan tafsiri, allati tadhkuru ba'd riwayati tarihiyya, wanda suke ambatan wani sashi na ruwayoyi na tarihi, bil asanidi, da sanadinsu. Sai ce ka tafsiri Ibn Jarir. Ka gani ko a fagen tafsiri ma waye a sama? Ɗabari ma, ɗabari ba na ragwaye ba ma, ɗabari malam in ya fara zance, i fara zubo zance, tari in zai yi ma a cikin tafsirinsa. Wani tafsiri ne? Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an. Wannan idan ya zo yana fassara ma a tari in zai kawo ma sai ya kashi da sanadi. Tari in zai kawo sai ya kashi da sanadi. Ko ba gane ba? Kamar yanzu misali zai fassara ma Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rahman huwa Allah. To wa ya fassara Ar-Rahman huwa Allah? Sai ya ce qala haddathana wani an wani, qala haddathana wani an wani, qala Ibn Abbas Ar-Rahman huwa Allah. Ko baka gane? To shi yasa malam ya gaya mana haka nan, ka tafsir Ibn Jarir wa tafsir Ibn Kathir. Shi kuma tafsirin Ibn Kathir, tafsirin Ibn Kathir shi kuma jollof ne. Ai jollof ba a buƙatar miya ko? Yawwa. Idan kai talaka ne, ɗan alallaba ne a tafsiri, kawai a karanta guri ɗaya a je a fassara musu, ka iya wadatuwa da tafsirin Ibn Kathir. Allah ya sa an gane. Yawwa. Za ka samu tarjihat na Ibn Jarir at-Tabari a wajen Ibn Kathir ɗin. Malam ya ce wa ahyanan fi kutubin khassatin, wasu lokuta ma za ka samu ruwayoyin a cikin wasu littattafai keɓantattu wanda takallamat, sun yi magana ne an auƙatin, akan wasu lokuta khassa sanannu, ka kitabi hurubin riddati, kamar kitabu hurubin ridda lil kala'i mathalan, kamar kitab hurubin ridda na wannan malami alkala'i. Malami ya ce mathalan a misali, au kitabi tarihi tarikh, au kitabi tarihi Khalifa ibn Khayyat al-Mukhtasar, kaman wannan littafi. Ba ku ga yan karme nawa ne, minti nawa muka? Malam ya ce alqasdu, abin da muke nufi mu ce annana, mu ɗin nan, la na'jizu, ba za mu gajiya ba, an najida sanadan li riwayatin min riwayat, ba za mu iya, ba za mu gajiya ba, ba za mu rasa ba, ba za mu kasa samun sanadi ba na waɗannan ruwayoyi ɗin na tarihi. Mun dage duk za mu iya tattaro su daga cikin waɗannan littattafai. Kaga aikin ashe ba na wasa ba ne ba ko? Eh, ba na wasa ba ne ba. Malam ya ce shi yasa malaman nan in suka yi aiki sai ka rasa gane wai mutane ne ko aljanu ko mala'iku. Wani daga cikin malamai ya ce shin yana karanta Fathul Bari, wani malamin ya ce shin yana karanta Fathul Bari na Ibnu Hajar, ya ce sai rasa wai lokacin da ake rubuta littafin na wai me ke faruwa ne. Kuma malamai suka ce malam da ka yana asuwaki, malam yana imla'i Fathul Bari. To idan kuma shi Ibnu Hajar ya baka mamaki, an tambayi wani malami yana nan bai mutu ba, aka ce malam wai an ci Fathul Bari na mujalladan sun fi girman wannan, mujalladi 15 ne, mujalladi 15 har muƙaddima. Aka ce da shi Malam, an ce ka karanta Fathul Bari sau 70. Ya ce ai Fathul Bari ya kamata a karanta shi sama da haka, bi ma'ana na karanta shi sama da sau 70. Ya ɗauke shi kai shi bango malam, daga can bangon aje can, a kuma dawowa, a kuma dawowa. Oh. Sau 70. Sau nawa? Billahi azim, ko matanin Bukhari, matanin kawai ka bi shi sau 70, wallahi ka zama malami. Shi ba matanin ba, Fathul Bari sau 70. Kuma ba ce ma ya fa Fathul Bari kawai yake karantawa. Akwai wasu ma, akwai wasu. A ina karanta a aikin da a Sheikh Ahmad Shakir ya yi wa Musnad na Imamu Ahmad. A nuskar da take hannuna mujalladi 20 ko 20 da wani abu, ina karanta bayanin da yake yi na yanda ya aiki. Sai yake cewa da ya zo zai yi wa littafin Feras, kafin nan ɗaya daga cikin malamai ice a duniya bai taɓa ganin wata library da ta tara littattafan hadisi kamar ta Ahmad Shakir. To shi kuma Ahmad Shakir ɗin da ya zo yana bayani sai ya ce, da ya zo zai yi wa littafin Feras, ice gaba ɗaya littattafan da suke maktabarsa gaba ɗaya sai da ya karanta Feras ɗinsu, saboda ya ɗauki salon da zai yi da shi. A boko fa ko za ka iya zama furofesa ba karanta littafi 150 ba wallahi. Ko ba ka ba ne ba mutumin Ahmad? To su wa'annan, su irin wa'annan wai su furofesa ne su ko ne? Gurin tsayawa nake nema ma. Malam ya ce, wa in ajazna, idan muka gajiya, walam najid sanadan, ba mu samu wani sanadi ba na wata ruwaya, to fa indana aslun amun. Mu tsaya a nan wajen, matsaya ce mai kyau. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.